Ina 'yan uwa manoma, ga naku Simple Grow Liquid Fertilizer, wani ingantaccen taki ne muke gabatar muku da shi na gargajiya. Taki ne irin naku da muka samar muku da shi na ruwa a cikin jarka don sauƙaƙa muku da inganta amfanin gonar ku.
Bai wuce yadda muke son mu taimaki ƙasar mu ta ci gaba ba, wanda yadda ka ga abubuwan nan na ɓangaren noma, yadda shugaban ƙasa ya ƙarfafa noma da shigowar shi, ai in kan lura noma ya ƙara ci gaba. Da bai wuce 25% ba, amma yanzu ni ina ganin noma ya zama 75%. A wannan lokacin tunani na ya bani, tunda har muna tare da masu irin wannan, to gara in zo mu ɗebo masu kamfanin daga China su koya muna aiki. Ina ganin yanzu akalla dai sama da shekara 3 da suka zo suka koya mana wannan aikin suka koma. To kaga wannan abu ne da za mu yi ƙoƙari mu taimaka ma ƙananan manoma, za mu ba su farashi mai kyau. Kuma duk ƙananan manoma wanda muka ba, alhamdulillah, kowane yana ce mana abun ya yi kyau. Duk wanda muka ba sai ya dawo ya gaya mana takin ne yana da kyau. Kuma alhamdulillah, kowace lita suna cewa ta kai buhu ɗaya. Kaga mu ba mu ke abin nan ba, muka gaya musu, kaga abin da su suke faɗa da kansu. Kowace lita ɗaya irin wannan, abin da suke gaya mana cewa ta kai buhu ɗaya taki. In ka duba wancan takin shi kuma, kaga buhu ɗaya shi nawa yake?
Noma wannan gona kuma muka yi amfani da wannan shi Simple Grow Liquid Fertilizer, kuma mun ga ingancinsa. Kuma wannan taki Simple Grow, muna godiya ga gwamnatin tarayya gaba ɗaya da ta jihar Kano da ta assasa mu muka zo muke amfani da wannan taki na Simple Grow Liquid Fertilizer, domin shi wannan taki organic ne, yana da muhimmancin ƙwarai da gaske. Duk lita ɗaya daidai yake da taki na ƙura-ƙura buhu ɗaya. Kuma lita 5 da kuke kallo a hannuna daidai yake da buhun taki na ƙura-ƙura buhu 5. Saboda haka kuma ƙasar waje za ta iya amfani da wannan abincin namu da muka noma, domin yanzu ma wannan kallo da kuke, har yanzu ana yin booking ɗin abincin namu. Saboda haka wannan taki ko wannan kamfani mun buɗe shi ne domin mu taimaki manoma, ƙananan manoma, domin wancan taki da yi tsada. To shine gwamnati ta assasa mu akan mu zo mu buɗe kamfanonuwa domin mu taimaki ƙananan manoma. Kuma alhamdulillahi, wannan taki ya yi. Muna kira ga manoma su zo su ma su amfana a cikin wannan taki na Simple Grow Liquid Fertilizer. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaki Najeriya gaba ɗaya, Allah ya taimaki gwamnatin jihar Kano, kuma Allah ya taimaki shugaban manoman Najeriya, Alhaji Faruk Rabi'u Mudi. Allah shi ma ya taimake shi a bisa assasa wannan ci gaba da muka samu. Allah ya taimaki ministan Najeriya, Alhaji Muhammadu Sabo Nanono. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu.
Kowane irin amfani yake a yabanyar mu da kuma dabbobinmu.
Gurguru ɗin wannan, in ka sai shi wani lita ɗaya, za ka yi mamaki abin da za ta fitar ma a gonanka. Idan tana fitar da ƙwara ɗaya a da, yanzu in ka sa tana iya zama 100.
Insha Allah.
Shi ne daɗin wannan, kuma ta yi kabri, ta yi girin. A gane, shi ne jin daɗin mu. Abin da ke ƙarfafa mana wannan abubuwan, kowa muka sayan mashi ko ya je amfani da shi, yana da mana da result mai kyau. Haji Faruk.
Na'am.
Shi ma gaskiya aikin shi ne nan gurin yadda aka abun nan ya yi daidai. Muna godiya da kansu irin waɗannan mutanen wanda suke ƙarfafa noma a Najeriya, cewa kowa ya tashi ya yi noma.
Wannan taki da ake kallon sa na Simple Grow Liquid Fertilizer, hatta dabbobi ana iya zuba masa a abincinsu da ruwansu su sha, domin taki ne wanda baya cutarwa, kuma taki ne wanda idan dabbobi suka ci, ba shuka kaɗai ba, yana ƙara musu ƙwari, yana sa su su yi annashuwa da ƙiba, sannan su yi kyau. Saboda haka, saboda shi organic ne, kuma shi organic da kake kallon sa dama shine wanda hatta dabbobi da duk wani abu za a iya zuba masa abincinsa ya ci. Kuma shi yana da bambanci da taki wanda yake na ƙura-ƙura wanda yake kashe ƙasa. Shi wannan ƙasa yake gyarawa, kuma ya gyara shukarka ta yi kyau, ta yi yabanya. Saboda haka wannan taki amfaninsa ina da yawa, sai dai idan mutum ya jarraba, kamar yadda mu ƙoƙarin da muke yi da muka gode Allah. Yanzu da aka zo aka ɓullo mana da wannan taki na organic liquid fertilizer Simple Grow, alhamdulillahi, mu dai mun ga taimakon Allah, mun ga taimakonsa.
Saboda haka muna kira ga manoma ƙanana da manya, especially ƙanana. Wannan kamfani da aka yi, an yi shi ne domin a taimaki manoma ƙanana, ya zamanto idan za a sai wancan buhu a kuɗin buhu kusan ɗaya, to saboda haka wannan daidai yake da ka zo ka sai lita ɗaya. Idan wancan za ka saye shi kuɗi da yawa, wannan za ka kuɗi ɗan ƙanƙani kuma ya amfanar da kai wato abu mai yawa fiye da wancan buhun guda ɗaya. Saboda haka muna assasa manoma su ma su zo su nemi inda ake sai da wannan taki na Simple Grow Liquid Fertilizer domin su yi amfani da shi. Mu ma kan mai zamanto a waye ƙasar waje ta ringa amfani da abincinmu.
Lallai kan manoman da suka yi amfani da shi sun yaba ta yadda ya rubanya da inganta amfanin gonarsu.
Yana da matuƙar yawan gaske da rassa da yawa, yana da muhimmanci saboda a gabaki ɗaya al'amarin Simple Grow wani abu ne wanda Allah ya kawo mana ɗauki, saboda taki ya yi wahala da ga tsada kuma ga rashin inganci. Amma a wannan Simple Grow, idan na yi amfani da wannan 1 liter, yana matsayin 50 kg ne na buhu ɗaya mai kura-kura. Kuma abin sha'awa, kowane shuka zan iya sama wannan Simple Grow ɗin. A wannan lita ɗaya ɗin nan nakan yi amfani da shi in yi goyo biyar ko shida.
Na sprayer.
Na sprayer na lita ɗaya kenan. Saboda haka ina kira ga manoman talakawa 'yan uwana su yi amfani, su nemi Simple Grow ɗin nan duk inda yake. Yana da sauƙin aiki kuma yana ba da tsaba mai ingancin gaske, domin da kayayyakinmu in muka sayar na abinci da muke nomawa, akan damar da shi a ce an fita da shi ƙasashen waje sun ci. Amma wannan Simple Grow ɗin, akwai waɗanda suka zo suka gaya mana cewa da mun girbe ma za su zo su siya, saboda za su fita da shi don organic ne. Saboda haka muna fata duk wani manomi wanda yake neman sauƙi, da kuɗinka ƙalilan za ka samu amfani mai yawa, domin idan ka duba yadda takin kura-kura yake yanzu, ya kai wurin 13,000 da wani abu. Su zo mu haɗa hannu mu bi inda sauƙi yake. Taki da mutane suke ganin shi a haka, da zaran ka fesa shi, kwana 3 za ka ga amfanin ka ya canza. Kuma kowane irin abu ka sama, za ka ga ya yi tsaba sosan gaske in ya tashi fitowa.
To shi ana iya fesa shi a kowace irin shuka?
Kowace irin shuka ana iya sawa, inda za mu samu amfani mai inganci.
To kuma idan ana neman ina za a same shi, kana ganin a ina ka siyo shi kai?
Eh, ni inda na siyo shi a Kano ne, a IBB Way, kusa da sabuwar gadan nan da ake yi Plaza, number 15 Zainab House ba, cikin masallacin Idi nan suke.